To har yanzu al'adar tana nan kamar yadda take gudana a ranar Sallah babba ko ƙarama. Sarki yana fita daga gidansa zuwa masallacin Idi da ƙarfe 7:30 na safe. Zai fito ta ƙofar Fatalwa, ya bi ta Rimin Ƙira zuwa Shahuci, zuwa ƙofar asibiti, ya zarce ta ƙofar mata zuwa masallacin Idi. Zai isa masallacin Idi da misalin ƙarfe 8 na safe. Wannan tafiya da sarki zai yi, zai yi ta ne a ƙasa, sai dai in ba shi da lafiya ne zai hau doki ko mota. Idan sarki ya isa masallaci, za a tashi a yi sallar Idi. Bayan an idar da sallar Idi, zai hau dokinsa, su ma fadawansa da maraƙansa da hakimansa da masartansu, wasu kuma a ƙafa su rufo masa baya a dawo gida. Daga masallacin Idi sarki zai biyo ta ƙofar Wambai zuwa Karofin Zage, ya faɗo ta famfon wanka na bayan asibitin Murtala. Daga nan sai ya isa Shahuci, ya zarce zuwa masallacin Juma'a, ya tsaya daidai ƙofar gidan Shatima, inda zai gaisa da mai girma gwamnan jihar Kano da sauran manyan baƙi. Bayan sarki ya gama gaisawa da manyan baƙi, sai ya zarce gida, amma kafin ya shiga gida, zai tsaya a ƙofar Ƙwaru, ya yi wa mutane jawabi na shekara, ya kuma karɓi gaisuwar jafi daga hakimansa da sauran mutanen fada. Bayan karɓar gaisuwar jafi daga hakimai da sauran mutanen fada, sai sarki ya juya linzaminsa ya shiga gidan sarki, wato fadar Kano ta ƙofar Ƙwaru. Wannan kuma shi yake alamta cewar hawan sallah ya ƙare.